To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda na karanto muku kanun labaran tun ɗazu daga jaridu daban-daban waɗanda suka fito a safiyar yau, wato Litinin 28 ga watan Agustan shekarar 2023, inda a yau shirin ya yi babban samu ne inda ya karɓi bakoncin wato Honorable wato Muhammad Kabir, wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja. Honorable, barka da zuwa wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci.
Mun yi farin ciki da samun ka safiya.
Muna godiya.
To muna godiya.
Masha Allah.
To Honorable, bari mu fara da kallon yadda ya kake kallon ita wannan sabuwar gwamnati kafin mu shiga daga cikin wayannan sabbin jaridu.
To alhamdulillah, farko muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda ya sa muka waye gari muka ga a canjin mulki daga demokuraɗiyya zuwa gurin wata demokuraɗiyya. Wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne ga Allah kuma ga mutane waɗanda suke da sha'awa na mulki na siyasa. Ita wannan sabuwar gwamnati wanda take ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Sanata Bola Ahmad Tinubu, mutum ne wanda ya zo kuma akwai wasu bururruka da mutane suke ganin cewa sakamakon zuwansa za su iya cimma, za a iya cimma wannan bururruka. So gaskiya sabanin haka yana zuwa daga ranar farko. Abinda ya fara faruwa na daga jawabansa kawai, ina tabbatar maka da cewa ya sa irin mutane daga zuwa yanzu irin tunanin da ake da shi a kansa ya fara sauyawa. Dalilin da ya sa kuwa na faɗi haka shine akwai wasu abubuwa waɗanda ake ganin cewa ya aiwatar daga kama cikin tsawo wannan cikin wata 3 ɗin nan kacal kawai daga kama wannan mulki, ana ganin to duk abin kawai kusan duk irin da kan wani jace abin irin ɗaya ne gaba ɗaya kawai, babu wani sauyi da abubuwan da suka faru da gwamnatocin baya da shauransu. Abu na farko akan wannan lamari shine batun maganan cire tallafin man fetur ɗin nan. Kaga sanda ya cire tallafin man fetur, al'ummar ƙasa sun tafa, suna ganin cewa dama wasu ne suke zaune akan waɗannan kuɗaɗe, man ma watakila ba a kawo ta da abubuwa makamantar wannan. So ana nan ana nan muna tunanin cewa, ko kuma al'ummar ƙasa tana tunanin cewa akwai wata tsare-tsare wanda ya yi da su a matsayin shi na wanda ya ci shugabancin, ya ci zaɓe na shugabancin ƙasa. Wato daga ranar da aka ce an declaring ɗin shi cewa shine shugaban ƙasa zuwa wannan lokaci, ko kuma kafin wannan lokacin ma watakila akwai wani tsari da yake da shi akan wannan maganar cire tallafin mai. Kawai sai al'umma suka ga cewa ashe duka abin kawai dai bandan bandan ne kawai, babu wani jamhuru ne kawai, babu wani tsari da wani tallafi ko kuma wani abu wanda zaka ce gashi irin akwai wata tsari, wani policy wanda ya tsara da na cire tallafi ɗin nan ga inda zan fara implementing, zan fara gudanar da waɗannan aikace-aikace da abubuwa makamantar wannan. Sai zamanto ga baki ɗaya babu wani abu akan wannan da shauransu. Ana nan ana nan sai aka ji ya ce ya tara kuɗi kusan tiriliyan guda.
A ƙasa da wata.
Kai da ka ce a ƙasa da wata ka tara kuɗi kusan tiriliyan guda, sai gashi kuma yana magana da 'yan majalisu ta hanyar rubuta musu cewa yana buƙatar a tallafa mashi da wasu kuɗaɗe waɗanda to me ma zai da kuɗaɗen, wai za a saya ma 'yan majalisu motoci da ɗan ba su kuɗaɗen hayan gida da abubuwa makamantar wannan. Sai kuma ya zamanto a to wannan kuɗin naira tiriliyan guda da ka tara ɗin nan, a sa hannu a cikin wannan asusun mana, misali ma in ta zama dole tun da doka ta ce sai an musu, a yi musu wannan hidiman da shi. Sai aka koma kuma ana ta wani neman wai kuɗin da aka tara mutanen da ake so a baiwa tallafi waɗanda ambaliyar ruwa ta cinye musu, kuɗin da aka tara lokacin gwamnatin Buhari dab da zai tafi, ana jiran jihohi su kawo takardu wanda zai nuna irin wannan akwai assessment wanda aka yi wanda zai nuna yawan abin da mutanen da abin ya afku da su a kowane jiha, sannan a ɗauki asarar da aka yi, sannan a ɗauki gudunmawa daidai irin na asaran ko a raba muku waɗannan kuɗaɗen a ajiye. Sai gashi ana so kuma wai a sa hannu a cikin wannan asusu a ɗauki kuɗi a yi me yake da suna a yi ma 'yan majalisa hidima da irin waɗannan kuɗaɗe. So kaga idan ka tsaya ka kalli wannan abun, sai ya ga cewa da idan basira irin gwamnatin bata zo da tausayin talaka a cikin zuciya ba, saboda kuɗin da ake so a yi amfani da shi gurin tallafawa mutanen da ambaliyar ruwa ya cimmawa, kana so ka yi amfani da shi gurin wani abu kuma na yin wani abu na motoci da abubuwa makamantar wannan da kaga ai abun sai tunanin talakawa ya fara tunanin cewa kai, wannan mutumin ashe dama shi ma haka yake. Eh, kaga ashe irin tunanin da ake da su, ashe shi ma dai duk kawai duk abun guda ɗaya ne. So wannan yana nuna wa mutane gaskiya akan cewa a ita wannan sabuwar gwamnati da gwamnatoci da suka zo a baya duka babu bambanci. Kuma tana ƙara tabbatarwa al'ummar ƙasa akan cewa har yanzu ba a samu shugaba wanda ya shirya mulkin al'umma ba. Saboda idan zaka zo yin mulkin al'umma, Za ka zo ne da wata kundi naka wanda ka tsara, idan na cire tallafin mai, ga inda zan aiwatar da kuɗin tallafin man nan da na cire da abubuwa makamantar wannan. Na san cewa idan na cire tallafin mai, akwai wani hali da ƙasa za ta shiga ciki sakamakon cire wannan tallafin mai. Kuɗin mota zai tashi. Kaga ma'aikacin gwamnati wanda yake aiki ya tafi daga gida zuwa ofis, kaga kuɗin motar shi ta ƙaru, kuɗin makarantar 'ya'ya sun ƙaru da gwamnati, da kuɗin makaranta na kuɗaɗen makarantar kuɗi, sannan kuma kuɗin abubuwa da ya shafi ruwa da kayan masarufi na abinci su ma za su yi tashin goron zabi. Sannan idan ka ce ka ƙara ma su ma ma'aikata ɗin albashi, to wannan albashin da ka ƙara, su ma waɗanda suke harkan kayan masarufi suna ji an ƙara, su ma za su ƙara. Kaga duk abin wanda baya aikin gwamnati da abubuwa makamantar wannan da su ma'aikatan gwamnati da akan sa al'umma, waɗannan abubuwa za ta ƙare. To wani shiri kai don ka ga cewa ka magance waɗannan abubuwa da shauransu? Sai ya zamanto babu wani shiri da wannan gwamnati ta yi don ganin cewa ta magance wannan abun a gaskiya gaskiya, saboda abin da muka gani kenan a zahiri.
Na to buhun karara, menene wannan ɗinka, ra'ayinka dangane da waɗannan kuɗaɗe, tunda ka yi maganar batu cire tallafin nan, amma kuma ita gwamnati ta ce ta fitar da naira biliyan 5 5 ma kowace jiha, wanda tuni ma yanzu kuɗaɗen sun isa jihohi, wasu ma naira biliyan 5 fara shiga hannun.
To wannan abu ne da muke gani irin na abin da ake ce ma karya kumallo. Ina ga wani kuɗi ne da aka ba wa gwamnoni don su karya kumallo.
Naira biliyan
Haba, naira biliyan 5. To yanzu misali kamar jihar Kano, ka ɗauki naira biliyan 5 ka bata, tana da ƙananan hukumomi guda 44. Na'am, so ta ina za ta fara? Ka raba naira biliyan 5 so 44. Idan abinci, wai wannan fa an yi ne saboda a rage raɗaɗi ma 'yan ƙasa ko saboda halin da ake ciki na cire sakamakon cire tallafin mai. To kaga da yin wannan kuɗin ma da ka ɗauka naira biliyan 5 5 ɗin nan ma da ka raba ma jihohi 36 da bakwai da Abuja, so da ma baka yi ta ba ma, ka bar ma tallafin man, da ya fi zama musu tallafi a gurinsu saɓanin wannan kuɗin da ka ba da. Idan ka ɗauki jihohi waɗanda suke da ƙananan hukumomi guda 21, in ka raba biliyan 5 sau 21, nawa zai baka? Idan ka ce za ka raba buhun shinkafa za ka siya, nawa ne farashin buhun shinkafa yanzu? Buhun shinkafa kilogram 50, wato 50 kg kenan, yana baka kusan naira 40,000 ne da yan kai. So ka ɗauki biliyan 5 ɗin nan ka raba mu local government biyar, kowane local government mutum nawa ne za su samu wannan buhun shinkafan? Sannan ka duba population na yawan al'umma, jihar Kano tana da mutane sama da miliyan 5. Ka ɗauki biliyan 5 ka ce a raba a ƙananan hukumomi 44.
Lalle kam.
Akwai da suke da abin nan biliyan 6 da ɗigo kaza, sorry, miliyan 6 da ɗigo kaza population, yawan al'umma kenan na wannan jihar. Ka ce za ka raba wannan, so gaba ɗaya Najeriya za ka haɗa miliyan 5 5 ne sau 37 da Abuja, sannan ka raba ma sama da mutum miliyan 200 da yan kai. So ta yana za ka fara? Kaga shi kanshi ɗaukan wannan kuɗin a ce an raba ma jihohi, ita kanta gwamnati ta nuna cewa bata ma san abin da take yi ba.
Subhana.
Wallahi, saboda idan gwamnati ta san abin da take yi, ba ta wannan ɓangaren ya kamata ta fito ba. Na farko kenan. Na biyu, gwamnatin ta nuna mutane akan cewa bata zo da wani tsari akan wannan ba, ta yi wannan cire tallafin man ne kawai don nuna gwaninta.
To, na'am.
Al'umma suna cikin wani hali wanda yake ƙasa yanzu kusan abun kawai sai dai addu'a da kuma fatan wannan.
To alhamdulillah, ba ga wannan, mu dawo cikin kwarar birnin tarayya Abuja, mu kalli sabon minista Nyesom Wike da kuma irin maganganun da ya ringa yi lokacin da ya tara manema labarai a jawabinsa na farko, da yake maganar cewa zai kaddamar da rushe-rushe na gidaje 6,000 da dai makamantansu. An irgo wasu wurare wanda ake ganin cewa rusau din zai iya shafan su, wasu kuma ana ganin cewa an rarraba filaye ba bisa ka'ida ba, wanda kun yi gwamnati a nan birnin tarayya Abuja, wanda na san wannan kaman sara ne akan gaba.
To alhamdulillah, a na farko in ka kalli zuwan Wike da jawaban da Wike suka yi da kuma abin da ake tunanin zai iya faruwa, za ka iya raba abin zuwa gida uku. Na farko dai, daga cikin gurare waɗanda suke muhimmai a ma'aikatu na ƙasa wanda ake naɗa ministoci, ma'aikatan babban birnin tarayya tana daga cikin guri wanda suke muhimmai. Ita kanta babban birnin tarayyan guri ne mai tarihi.
Kwarai da gaske.
Guri ne wanda in ka kalle ta, guri ne wanda yake tsakiyar Najeriya, amma ta fi ƙarfi a arewacin Najeriya. Abuja babban birnin tarayya ɗin nan gari ne wanda akwai sarakuna na yanka guda 17.
Akwai mai daraja na ɗaya, akwai mai daraja na biyu, akwai masu daraja na uku. Kuma mafi yawancinsu suna daga cikin addinai guda biyu, akwai Kiristoci, akwai Musulmai. Al'adun waɗannan sarakunan irin al'adu ne na sarakunanmu na arewa.
Kasancewar
Kasancewan babban birnin tarayyar tana yankin arewa. Don saboda dukkanin waɗannan ƙabilun sun fada ne a ƙarƙashin wani a ƙarƙashin abu da ake cewa irin kwa abin nan, wata irin Kabila ne na yankin rafin Kwara.
Ƙabila.
Irin su Gana-Gana, irin su Basa, irin su Gwandara, irin su Ibra, irin su Bagi, Bari, irin su Koro da shauran abubuwa makamantar wannan. Dukkan zaka samu in tarihin su mafi yawanci ma zaka samu wasu sun taso ne daga Zaria, wasu Kwararrafa, wasu Kano, wasu Maiduguri, dai abubuwa makamantar wannan. Amma sun tsinci kansu, kaga dai kusan yan arewa ne. Yan arewan ne. To sai ka ɗauko mutum wanda shi bai da alaƙa da al'adun mutane irin waɗannan, sai ka ce ya zama shugaba a kansu.
Kuma bai san komai.
Yaya alaƙar su da waɗannan shugabannin za ta iya kasancewa? Abu na farko da za ka fara kallo kenan. Na biyu, shi mutumin da ka kawo ya shugabanci waɗannan mutanen da ke wannan gurin a wannan lokaci, lokaci ne da ake mulki na siyasa, waɗanda 'yan siyasa suke so su ga cewa sun ci gajiyar Dimokuraɗiyya.
Demokuraɗiyya.
Kowace jam'iyya da take mulki tana so ta ga cewa ɗan jam'iyyarta, in fact wanda suke kusa da shi, shi aka ɗauko aka bawa wannan shugabanci a ma'aikata, saboda ƙasa ce wanda ta gaji alfarma, kuma dole a je neman alfarma ko kafin zaɓe, ko lokacin zaɓe, ko bayan zaɓe. To sai ka ɗauko mutum wanda bai da alaƙa da jam'iyyar gwamnati, sai ka kawo shi gari ka ɗaura shi a matsayin gwamna. Kuma wannan garin da ka kawo ka ɗaura shi a matsayin kamar gwamna, tamkar gwamna, don ministan Abuja yana da fuska wanda ke kamanni da gwamna.
Kwarai da gaske.
To ta yaya 'yan jam'iyyar gwamnati, jam'iyyar APC kenan, za su kalli shi wannan ɗan jam'iyyar PDP da aka kawo, gwamnatin APC a sama ta kawo shi, ta ɗora masa shi a matsayin gwamna a garinsu?
To fa.
Na farko kaga sai an dinga neman hanyoyi na masanayya tukunna, saboda dama tun can babu wani abin da ya haɗa su su 'yan jam'iyyar da shi.
Da shi.
To kaga akwai buƙatar sanayya, ya san su waye ma ne stakeholders, masu ruwa da tsaki a cikin harkar siyasan Abuja, babban birnin tarayya. Na farko kenan. Na biyu, idan ya gana da su waɗannan masu ya san su ko kuma suka nemi sanin shi, kaga wannan ita kanta wani aiki ne, saboda ya rage gare shi na ya amince ya aiki da su ko kuma ya ajiye su a gefe.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan kanta wani aiki ne, wata illa ne, kuma wani abu ne wanda yake na damuwa da su 'yan jam'iyyar a siyasa.
Kuma shi ma zai so a ce ya zo da nashi,
Dole ne sai ya zo da, ba ma zai so a ce ba, dole sai ya zo da nashi. Ka tuna watanni nawa ne da barin shiga dan mulki? Wata 3 ne. Yana sauka a gwamna ya taho nan. So duk waɗannan mutanen da suka tare da shi a harkar gwamna, wanda ya mishi SA kaza, wanda ya mishi commissioner kaza, wanda ya mishi kaza, yanzu tun da ya ƙara samun wata dama kusan fiye da waccan wanda ya samu a jiharsa, yanzu lokaci ta yi da za su zo su ga za a yi su masu ƙara zagaye shi, in so samu ne a nanata musu irin waɗannan kujeru da aka nanata musu a jihar su.
Kwarai da gaske. Za su
Wannan kenan. Kaga alakar kudu da arewa, ka gane? Ka ɗauko ɗan kudu wanda bai san alaƙa da al'adu na 'yan arewa ba, ka ɗaura shi akan shugabanci na wannan minista na babban birnin tarayya. Na farko kenan. Ka ɗauko kuma ɗan wata jam'iyya ka naɗa shi ya zama shugaba akan wasu shugabannin wasu jam'iyya. Inda wannan abin da ke da ɗan cikas shine idan aka zo misali kamar zaɓen ƙananan hukumomi, su shugabanni yanzu shi na su Wike, idan har ba ya dawo jam'iyyar APC ba daga nan zuwa wani lokaci, wanda gaskiya yanayinsa bata nuna cewa akwai alamun zai iya dawowa jam'iyyar APC din ba a yanzu. To sai zaɓen ƙananan hukumomi ta zo, zai yi ma jam'iyyar PDP ce wanda shi yake cikin ta aiki, ko kuma zai yi ma jam'iyyar APC ce wanda take da gwamnati a sama aiki? Kaga waɗannan su ne abubuwan lura waɗanda dole a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na ɗan siyasa, a matsayinka mai nazari akan harkokin yau da kullum, dole ka ji kanka ya ɗaure akan irin waɗannan abubuwa da sauransu. Sai ka dawo ka kalli shi mutumin da aka ɗauko aka ɗora shi akan wannan kujera, wani irin mutum ne?
Abu na uku kenan, lokacin da yake gwamna, yake kan matsayi na gwamna, da yake kan matsayi na gwamna, yaya ya gudanar da al'amuransa? Hakika ma'aikaci ne, ya yi aiki a jihansa, amma mutum ne wanda yake yana da ƙoƙari na yin abubuwa na ayyuka, kuma ayyukan da yake yi gaskiya aiki ne masu ƙwari, aiki ne na a zo a gani, aiki ne na a zo a gani, aiki ne na ƙwari. To amma kuma irin yanayin shi da mu'amalarsa da jam'iyyar da gudunmawa da yake bayarwa tsakanin shi da al'umma akwai tazara. To sai ka kawo shi ka ce ya zo ya zama gwamna. Duk abin da Wike ya faɗa a ranar da ya karɓi rantsuwa na mulki, da ya tara manema labarai ya yi hira da su ya faɗa, duk wanda ya san Wike sani na hakika ya san cewa wannan ba sabon abu ba ne.
Kwarai da gaske.
Ba sabon abu ba ne, kuma duk inda Wike ce zai tasa a Abuja, zai iya tasansa. So tashin yana da fuska guda biyu. Fuska na farko shine a dama an kawo shi ne da manufa don ya tashi wannan gurin, ko kuwa a'a, waɗannan guraren dama gurare ne waɗanda ba su bi doka ba. Idan kai kamar inda ya faɗa, in kai gini akan hanyar ruwa, don ya tashi ka, kaga dama kai ka ja. Saboda dama tsari daga kan doka na Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa doka ta ƙasa zuwa doka ta ƙaramin, babu inda aka ce kai gini akan hanyar ruwa. To ka ga don ya tasa, ya bi doka ne, ya yi aikin da doka ta ce ya yi ne. To amma sai kai gini ko gida ko plaza, masana'anta inda za ka yi aiki ko wani abu makamancin wannan, sai ya zamanto kana aiki ka gina, ka bi doka, duk ka'idoji da kamata ka yi na mallakar fili, na yin wannan aikin gini da abubuwa makamantar wannan kayi, amma da ya zo ba mamaki saboda wannan gurin na wani ne na abokin adawar siyasarsa ko kuma abokin adawar siyasan wanda ya naɗa shi, sai aka ce ana so a yi rusau akan irin waɗannan gurare. Kaga na farko an saba ma ka'ida.
Kwarai da gaske.
So wannan ita ce abin da ba ma fata ya faru. Amma duk inda ya cancanta a yi gyara, a yi aiki, a tsaftace babban birnin tarayya, ya zamanto in ka shigo gari ka tabbatar da cewa lalle ka shigo birni ne. Ai irin waɗannan ayyukan ake buƙata a yi. Kuma ya kamanta irin waɗannan ayyukan a jihar Rivers. So muna fatan ya kamanta irin waɗannan ayyukan, amma kada ya zamanto ana yin al'amura na siyasa wanda zai zamanto irin kamar abu ne na mai da martani ko kuma na ci da zuci ko kuma na ɗaukan fansa, irin ai an yi ma mai gidana wanda ya naɗa na wannan kujera wani abu, saboda haka wannan gidan gidan wane ne, ya kamata an gana rusa ta ko kuma a tada ita ko kuma a yi abu makamancin wannan. So irin yin hakan ina ganin bai dace ga gwamnatin irin wanda aka kawo ba. Amma kawo shi ministan babban birnin tarayya abu ne wanda ya ɗaure mutane da yawa kai. Na farko kenan, saboda ba san dalilin da yasa aka kawo shi ba.
Kwarai da gaske.
Kuma bai cancanta ba, bai cancanta ba ne, ya cancanta a matsayin shi na ɗan ƙasa, amma ana gani a matsayin shi na ɗan wata jam'iyya wanda ya dawo cikin wannan jam'iyyar, ya kamata a ce zuwa yanzu ma ana shirye-shiryen yi masa wanka ne, dan an taɓa yin irin wannan lokacin Bala Muhammad Kaura, Kauran Bauchi, wanda ke gwamna a jihar Bauchi a yanzu, lokacin da yake sanata a majalisar dattijai, ya yi wasu abubuwa wanda shi shugaban kasa na wancan lokacin Goodluck Ebele Jonathan ya ga cewa ya kamata ya mai da shi ya zama to minista, ya zama yana daga cikin ɗan majalisunsa. Kuma da ya tashi yin wannan ya kawo shi ya zamanto ɗan majalisa, ya zamanto ministan babban birnin tarayya. Amma an ka tuna, ya ɗauko shi ne daga jam'iyyar, shi ya ci zaɓe ne a jam'iyyar ANPP a wancan lokacin. Amma yana dawowa, daga lokacin da ya dawo ko kuma da dab da dawowan shi aka fara shirye-shiryen karɓar shi a Bauchi. Daga dawowan shi da karɓar shi a cikin jam'iyyar PDP, kaga ba ɗauki lokaci ba. So shi wannan babu ma alama ne na cewa akwai wani abin da yake nuna cewa akwai alama zai iya dawowa jam'iyyar ta APC ko wani abu makamancin wannan. So wannan ya zama ƙalubale gaskiya ga 'yan jam'iyyar APC a babban birnin tarayya da kuma ƙasa gabaki ɗaya.
Na'am, to wannan haka yake. Mu duba mu ga abin da shi wato ministan man fetur yake bayyana cewar nan da wato ƙarshen shekarar nan wato a matatar mai ta wato a Port za ta dawo aiki. Ya kake kallon wannan magana, wanda mun san cewar an yi ta maganganu, an ta wato a yaƙin neman zaɓe, ko da gwamnati ta wuce ne shekara 8 ta yi alkawarin farfado da wannan matatun mai?
Na'am. To an dai yi abin nan da ake ce ma riga malam masallaci. Ko abin nan da ake ce ma wai ko yanzu aka mata dai an sha wuya. So abin da yake faruwa shine wannan jawabai da ya yi ba abu ne da ya ba mutane mamaki ba, kuma waɗannan bayanai da ya fito daga gurin wasu ƙwararru Musamman shugabanni na wani ɓangare na jam'iyyar na hukumar ta NNPC, sun nuna cewa shi mai girma shugaban kasa akwai shawarwari da aka bashi tun farko akan cewa ita wannan subsidy din in za a cire ta, kamata a ringa cire ta gaba gaba, kada mata cirewa na wuf ɗaya. Kuma daga cikin wannan tsari na gaba gaban cire waɗannan, me yake da suna, cire wannan tallafin mai da ake so a cire din, idan ka cire gaba na farko ko kuma dab da zaka cire gaba na farko, to daga cikin matatan man nan guda uku da muke da su a Najeriya mallakin gwamnati, wato da na Kaduna da na Warri da na Port Harcourt, ya zamanto ɗaya ta fara aiki.
Na'am, ma'ana in an cire tallafi a kai shi can.
An cire tallafi, ya zamanto ɗaya ta ɗaya tana aiki. Kaga yawan man fetur wanda ake kawowa, ake siyowa daga waje, ake shigowa, wanda ake bada tallafinta, kaga ya ragu.
Ya ragu ƙwarai da gaske.
Idan da kashi 100 ne ake cirewa, so sai ka raba 100 gida uku, kaga kashi 35 misali za a ringa iya refining ɗinta a cikin Najeriya.
Ba tare da an je
ba tare da an je waje ba. So kuɗin da za a ringa ɗauka na yawan siyo man daga ƙasan waje, kaga ya ragu. Ana kan yin wannan, an ɗan samu sauƙi, an kuma cire gaba na farko, sannan sai a ci gaba da kuma gyaran ɗayan ita matatar mai ɗin. Yayin da aka ci gaba da yin wannan cire wannan, aka ci gaba da gyaran wannan matatar man, ita ma tana kan tana fara aiki, sai a cire gaba na biyu. Kaga yawan man kuma da ake cirowa, ake siyo, ake fita da shi waje a tace, sannan a ƙara siyo shi a shigo da shi, kaga ya ƙara raguwa. Sai a zo fuska na ƙarshe, ita matatan mai ita na ƙarshe na ukun, ita ma sai a cire ta, sai abin a gyara ta. Yayin da aka gyara ta, ta fara aiki, tana ba da mai yadda ya kamata, kaga dukkanin ɗanyen man da muka cikuro a Najeriya, za mu ringa tace ɗanyen man mu a cikin gida Najeriya.
Kwarai da gaske.
Kaga wannan saka sanadiyar yin wannan, farashin man ba zai kai naira 617 ɗin da ake siyan ta ba. Tunda cikin gida ake tacewa, ba sai ta ake daga waje ake kawowa ba.
Kwarai da gaske.
Kuma samun man zai yawaita a cikin lokaci, saboda baka da bukatan dan ana tacewa a cikin refinery din, ana ɗibanta, ana kai ta ma'ajiya, sannan kuma ana distributing ɗinta zuwa guraren da ya kamata a ajiye irin waɗannan gurare man da sauransu. Kaga abin zai yaɗa a cikin ƙasa, sai ga cewa ma man da muke tacewa, muke tonawa a cikin ƙasa, muna tace ta a cikin ƙasa, sannan kuma ya ma wadaci al'ummar ƙasa, har za a iya fita ma a kai ta wasu ƙasashen ƙetare.
Kwarai da gaske.
Sannan ga refinery Dangote, wanda ita ma aka buɗe amma har yanzu ba ta fara aiki ba. Ita ma kaga sai gwamnati ya zamanto ta tallafa, an akwai wasu dalilai ne da ya sa wannan matatan man bata fara aiki ba, sai ya zamanto a tallafa a ga cewa dan dai al'umma su samu sauƙi na raɗaɗi na rayuwa, a ga cewa ita ma ta fara aiki. Akwai buƙatar ma in so samu ne a ƙara wasu refineries ɗin.
Na'am, a ƙirƙiri
A ƙirƙiri wasu, a ƙirƙiri wasu refineries ɗin. To kaga a ɓangaren mai, ƙasa ta fara dogaro da kanta, ta dogara da kanta kenan, bata dogara da sai an tafi ƙasan waje an siyo mai ba.
An siyo.
Irin wannan ne zaka ji an ce maka an loda ɗanyen mai za a fita da shi waje, ka ji an ce maka wai da man da jirgin da talo man gaba ɗaya an neme su an rasa a cikin teku.
Lalle dai.
Kaga duk irin waɗannan asara da gwamnatin tarayya take yi, kaga an wuce wannan gurin.
Kwarai da gaske. To baya ga wannan, mu kalli batun maganan Falana, inda yake wani shagube dangane da batun wato a takardar kammala wato bautan ƙasa na ita wato ministar al'adu, wato Hannatu Musa.
Musa Musa, na.
Na.
To kasan Najeriya ce ƙasa wacce abin al'ajabi baya ƙare mata.
Lalle fa.
Daga bayanai da aka, in ka karanta bayanai wanda ya shafi ita wata ke da suna ita Hannatu Musa Musawa, za ka ga ana nuna cewa lauya ce.
Hannatu. Kwarai da gaske.
Barista ce. To tambayar da zaka fara yi ma kanka shine, idan ka yi digirin farko kuma shekarunka ba su wuce 30 ba, shekaru na wanda aka ɗiba na adadi na yin wannan NYS, Bautan ƙasan, kaga ko a ƙasar ko a waje, ƙasar waje kaje kai wannan karatu na digiri, ko kai a jami'a da take cikin gida, har hidima na bautar ƙasa ta tara ta a wuyarka.
Bautan ƙasa. In dai baka haura shekara 30
In dai baka haura wannan shekarun ba. To ta karanci lauya ko? Tunda a bayanan da ake nunawa ita lauya ce. Ta karanci lauya. Shi ko lauya sai ya yi digirin farko. Idan ya yi digirin farko, sai ya je ya yi bautar ƙasa. Idan ya yi bautar ƙasa ya dawo, sannan ya tafi makarantar lauya Wanda ake ce ma law school, ko a Abuja ko a Lagos ko a Port Harcourt ko a Kano. Makaranta dai wanda yake horar da lauyoyi, wanda a nan ne za a nuna cewa an yaye ka, ka zama cikakken lauya, a baka lasisi wanda zaka operating a matsayinka na lauya a Najeriya. So yanzu saboda Allah da Annabi, idan ba abin al'ajabi ba, ina aka baro irin waɗannan abubuwa wanda ake ce ma mutum kai barista ne, ka yi digirin farko, har ka tafi makarantar law school, kuma ba za ka shiga makarantar law school ɗin nan ba sai ka gama digirin farko. In ka gama digirin farko, sai ka tafi kayi bautar ƙasa. Idan shekarunka ta wuce waɗannan adadin shekarun ne, za a baka abin da ake cewa certificate of exemption. Ita NYSC. Wato akwai certificate da za a baka na NYSC ne, amma wanda nuna cewa shekarunka ya wuce ka je ka hidima bautan ƙasa. Kuma a ce tana minista kuma tana hidiman bautar ƙasa, kuma ita barista ce. Wannan abu ai abu ne wanda yake na rudani, abu ne wanda yake da buƙatar bayani, bayani kuma wanda zai gamsar da kwakwalwar mutane.
Na'am, to lalle fa.
Na yi ta ƙoƙari na kwatanta abin da abin da ya faru da takwarata tsohuwar minista Adeosun. Duk da ita waccan abu ne wanda aka samu na cewa ta yi bautan ƙasa, amma certificate ɗinta na bautan ƙasan na bogi ne.
Subhana.
Ka gane? To kaga shi bambanci yake da ma wannan. Ita wai akan har yanzu ma tana kan hidiman bautar ƙasa.
Eh, har yanzu.
To yanzu saboda Allah, akwai abu rudani wanda ya wuce wannan? Kaga babu abu rudani da ya wuce wannan. Kuma yayin da aka fara karanto a tarihinta, ana karanto tarihinta ne a matsayinta na wacce ta yi digiri, sannan kuma take ma'aikaciyar lauya. To ta yaya waɗannan abubuwa suka faru ba tare da an yi ma al'umma bayani ba?
Tafa.
Kaga wani abu ne na rudani. Ko ba haka ba? Kaga ba zai yiwu a ce irin abun an fara shi daga sama ba. Zaka je ka yi aikin makarantar lauya ba tare da ka NYSC ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Bai zai taɓa ba, bai zai yi ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kenan. So ni ina ganin a ita mai girma ministan raya al'adu tana da al'ummar ƙasa suna bin ta bashi na bayanai, ta fito ta yi bayani na menene gaskiyar wannan lamari kuma menene ke faruwa. Kuma idan har yanzu tana wannan hidiman bautar ƙasan, a wani ma'aikata take wannan hidima na bautar ƙasan?
Tana ta dai ce dai babu dokan da ya hana ta don tana minista kuma ta hana ta bautar
bautar ƙasa. Ai to abin nufi shine, na farko kaga akwai kunzugu na bayanai wanda aka yi a majalisa da lokacin ta je majalisa. Haka bata gaya ma mutane, bata gaya ma al'umma cewa lallai ita a matsayinta na ministerial nominee wacce aka zaɓa ta zama minista, ita fa a yanzu fa tana bautar ƙasa ba. Ka gane? Kaga akwai bayanan da aka ɓoɓɓoye ma al'umma kenan a cikin wannan da shauransu.
To sai mu ci Allah ya
Sai mu ci Allah ya sauke. So al'umman ƙasa suna bin ta bashi na bayanai. Eh haka ne, eh haka ne, amma ga yadda abu yake, ga yadda abu yake, ko ba haka ba? Yauwa, saboda haka kaga aka yi bayani, kaga shi bayani shine zai tsefa komai, zai wanzar da komai, kuma kowane sai ya fahimci cewa lallai ga yadda wannan lamari yake. Yauwa.
To honorable, menene wato ra'ayinka dangane da tsadar rayuwa da ake ciki da kuma yanda wasu har ma sun fara mutuwa a wasu jihohi, musamman ma yanda talauci ya katutu a yankin arewa?
To Hajji Abdul Fatah, ina ganin wannan kan wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda duk yadda kake tunanin tsadar rayuwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a yau, gaskiya abin ya wuce yadda kake tunani. Kuma hakikanin gaskiya, ɗaya daga cikin illar da abin yake jawowa, yana jawo illoli a ɓangarori kusan guda uku. Na farko, mutane sun fara fidda tsammani, kyautata zaton da suke ma gwamnatoci, sun fara fidda wannan zato daga gurin kan talakawa, sun fara fidda zaton alkhairi daga gurin shugabanninsu wanda suke wakiltarsu. Na farko kenan. Na biyu, wannan abu wanda yake faruwa, duk jam'iyyar da take mulki, ba jam'iyyar APC kaɗai ba, idan ta tsinci kanta a cikin irin wannan hali kuma ya zamanto abun ana tana ta ci gaba irin ci gaban mai haƙar rijiya, so zai zamanto cewa wannan abun yana ga illa a siyasance. Ɗaya daga illata a siyasance shine jima jam'iyyar da take mulki ne, saboda yayin da al'umma suka ji raɗaɗi, suka ji raɗaɗi, raɗaɗi ta fara musu yawa, tunaninsu shine ina mafita. Kuma kowace irin jam'iyya za su iya yi su wurgar da jam'iyyar da ta yi wannan. Ga kalli yadda irin abubuwa da suka faru na dambarwa a zaɓen da ya faru a wannan zaɓe na shekara ta 2023, za ka ga ba ƙaramin abu ba ne. Kusan an ci zaɓen ne da ƙyar, da ƙyar.
Mai girma shugaban ƙasa ya faɗi a jiharsa, shugaban jam'iyyar APC ya faɗi a jiharsa, shugaban ƙasa mai zama wanda ke kan kujera a wancan lokacin, shugaban Muhammadu Buhari, ya faɗi a jiharsa.
Shugaban yaƙin neman
Shugaban zaɓen yaƙin neman zaɓe na Filato ya faɗi a jiharsa, ya tsaya takarar sanata ya faɗi a jiharsa.
Ga gwamnoni da yawa.
Ga gwamnoni irin jihar Kano an faɗi a irin waɗannan gurare, irin an sha ne da ƙyar ɗin da ƙyar. To duk da haka, wani abu wanda ya taka rawan gani a wannan zaɓe wanda ta wuce shine musamman al'ummar arewacin Najeriya, waɗanda mafi yawancin ta al'ummar musulmai ne, sun yi wannan abin ne kusan don musulunci. Yanzu ɗaya daga cikin gwalo waɗanda kishiyoyinsu suke musu shine, kun ce mu yi Muslim Muslim ticket, wato a yi takarar musulmi da musulmi. To ga abin da takarar musulmi da musulmin ya jawo. To amma abin da nake so su gane, ba wai takarar musulmi da musulmi ne ya kawo haka ba. Ko takarar Krista da Krista ne aka yi suka hau kan gadon mulki. Saboda shi a musulunci ne, abin da na sani shine mulki tana ɗaurewa da inda adalci.
Haka yake.
Ko ga wanda ba musulmi ba ne, in dai ya kamanta adalci, ya kyautata wa al'umma, to mulkin shi za ta ɗaure.
Kwarai da gaske.
Kuma al'umma za su so shi. Kuma shi wahala, wanda zai taimake ka ya fitar da kai daga cikin wahala, babu ruwanka da wannan musulmi ne ko kuma wannan kirista ne, babu ruwan wannan, babu ruwan dan adam da wannan abin. Shi addini wani lamari ne nashi mai zaman kanshi na daban. So saboda haka an fara yi ma mutane irin gwalo da irin wani kallo da abubuwa makamantar wannan. So wannan kaga tana da illoli a bangarori da dama. Illa na farko shine a ce al'ummar da kake shugabanta irin sun fara fidda zato a kanka cewa ba za ka iya fitar da su daga cikin kangi ba. In fact, kowane lokaci kuma abin yana jefa su ne a cikin wani hali. So in ka kalli wannan abin, Malam Abdul Fatah, abin da ya kamata mu lura da shi shine, ni a fahimta na da nazari da na yi ga wannan, ba jam'iyyar APC da take mulki a Najeriya a yau ne kadai za ta iya shiga cikin wannan halin ba. Fitar da mutane daga cikin wannan halin, akwai wasu matakai wanda ya kamata dole sai an bi. Na farko dai, menene abin da yake ba da gudunmawa gurin kawo tsadar rayuwa? Kaga misali, daga baya bayan nan dan kusa kusa nan, zaka ɗauka akan cewa wannan damuwa da aka shiga na halin cire tallafin mai shine wanda kusan ya jefa mutane. Dama dai abin tana akwai wannan abin na halin tsada, ana wash wash din. To cire tallafin mai din shine ya ƙara raɗaɗin abin, mutane suka ji sun ƙara afkawa cikin abin gabaki ɗaya. So a dangane da wannan, idan ka kalle shi da kyau da kyau, Malam Abdul Fatah, ni a nazarin da na yi ma wannan al'amari da kallon da na yi ma abin, akwai wasu abubuwa waɗanda gwamnati ko kuma shugabanni waɗanda suke shugabantar al'umma dole sai sun yi waɗannan abubuwa idan har ana so a rage ma al'umma raɗaɗi na waɗannan lamarka da shauransu. Ɗaya daga cikin wannan abubuwan shine doka wanda ta ce shugaba wanda ya yi gwamna shekara 8 ko shekara 4, gwamnatin wannan jiha za ta gina masa gida a jihar shi, za ta siya masa mota. Kowane shekara wata 12 akwai doka ta ce a ringa bashi mota. Za a ɗauki ma'aikata wanda ba su kasa ma biyar ba, a ringa bashi, ana biyan su albashi.
Na'am, gwamnati ta ɗauki nauyin.
Gwamnati ta ɗauki nauyin su. Wasu hidindimu wanda ya shafi gidansa, lafiyarsa da abubuwa makamantar wannan, duka gwamnatin jiha za ta ɗauki nauyi. Za a yi mishi, za a yi ma mataimakinsa. A wasu jihohi kamar jihar Rivers da na sani, za a gina maka gida ne a guri biyu inda za ka zaɓa. Za ka zaɓi gurin da gwamnati za ta siya fili ko kuma a ware fili na gwamnati wanda za a gina maka gida a jihanka, sannan a gina maka gida a jiha, a duk jihohin cikin jihohi 36 da bakwai da Abuja, ka zaɓi ina ne kake so kuma a ƙara gina maka wani gida bayan wanda aka gina maka a jihar ka. Za a yi maka wannan hidiman, za a yi ma mataimakinka wannan hidima. Sannan albashi, fensho ɗinka, za ka ta karɓanta ne har sai ka mutu.
Subhana.
Kana karɓan fensho a matsayinka na tsohon gwamna. Duk da bayanai da bincike da na yi, har yanzu ban samu sahihin abin nan abu akan binciken ba, amma bayanai tana nuna cewa albashin da ake biyan gwamna kusan ita ce wannan basic salary ɗin shi, ita ce za a ringa biyan sa a matsayin Fensho ɗinsa.
fensho.
To Malam Abdul Fatah, daga 1999 da Najeriya ta dawo mulkin demokuraɗiyya zuwa yanzu, tsofaffin gwamnoni nawa muke da su?
Lalle suna da yawa.
Tsofaffin mataimakin gwamna nawa muke da su?
Ba ga sunan da yawa.
Suna nan birjik. Kuma kullum bayan kowane shekara 4 ko shekara 8 ana haifan irin waɗannan tsofaffin gwamnoni da tsofaffin mataimakin gwamnoni.
Duk shekara 4.
Duk shekara 4 ko shekara 8 ana haifan tsohon shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, su ma za a musu irin wannan hidima. To kuɗin ƙasar a nan gurin take tafiya.
A waɗannan tsofaffin
yi ma waɗannan mutane hidima. Kuma inda abin da dalilin da sa ba a ganin aukin abin, idan mutum ya gama gwamna shekara 4 ko shekara 8, ƙoƙarin shi shine ya zo majalisar tarayya.
A ringa dama da shi.
Yanzu ana maganar biliyan 110 za a siya ma sanatoci da 'yan majalisu motoci. Ka tuna shi kuma a can jiharsa gwamnan shi doka ta ce ya siya mishi mota a matsayin shi na tsohon gwamna. Zai ringa karɓan albashinsa, misali in yana karɓan miliyan 2 ne dama a matsayin salari albashinsa a jiharsa, yanzu zai ƙara ci gaba da karɓan wannan miliyan biyunsa. Ga sabuwar mota da gwamnatin jiha zai bashi, ga mutum 5 wanda aka ɗauka za su ringa mishi hidima a gida da kulawa da lafiyarsa da komai. Wannan daga cikin asusun jiha ana masa. Sannan kuma yanzu ya zo ya zama sanata a nan Abuja, babban birnin tarayya, za a ƙara saya masa mota, a biya shi albashi, a biya shi wardrobe allowance, kuɗin siyan sutura, a bashi kuɗin siyan jarida, a siya mashi, a bashi kuma kuɗin ƙara kula da lafiyarsa.
A saya masa Ga ma'aikatansa.
Idan ba a Najeriya ba, ga ma'aikatarsa. Idan ba a Najeriya ba, a ina ake irin wannan? So kuɗin kullum yayin da ake ƙara haifan irin waɗannan mutane masu mahimmanci, yayin da kuma arzikin duk yawanta za a ga yana karkata ne gurin sallaman waɗannan mutane. So ya zama dole a gare mu su shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tausayin al'umma, su ji tausayin ƙasar nan, a gangaro ƙasa, a zo waɗannan dokoki da suka ce kaza. Idan kai tsohon gwamna ne ka zama sanata, fensho ɗinka wanda ake baka a jiha, to ya kamata a dakatar da ita. To ai duka daga cikin ƙwarya ɗaya ake ciro waɗannan kuɗaɗen fa.
Sai ya gama Lallai dai kam.
Idan ka gama sanata, sai ka rubuta ma gwamnatin jiha, na gama sanata, ina so a ci gaba da biya na fensho ɗina, idan baka dawo sanatan ba kenan.
Yanzu na
Saboda zaka samu mutum ya zo sanata, tsohon gwamna ne, ya zo sanata so biyu, so uku, so huɗu.
Ya gaji ya koma.
Sai ya gaji, daga can kuma ya tafi minista. To duk wata kujera da zaka riƙe a gwamnatin tarayya, bayan ka bar gwamna, sai ka zo minista, sai ka zo wani director general, sai ka zo wani dai mukami wanda yake dai mukami ne wanda ake biyan ka albashi mai tsoka, ana maka hidima, a siya maka mota, a kula da lafiyarka da wasu abubuwa makamantar wannan. So ya kamata a dakatar da wannan kuɗi da ake baka a jiha don a yi ma al'ummar jiha aiki.
Na'am, to wannan haka yake buhun ƙarar. Bari mu je mu ga masu kallo mu shirin jaridun mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, ga ku riga kuma fara kira, ga bari mu ɗauki kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To mutanen Kwantagora, ina gudunmawa ka cikin abin da muka tattauna?
To gudunmawa na yake ina kallo da aka cuta.
Na'am.
Akan dai wannan maganar tallafi da ake yi, Allah muna jawo hankalin gononin nan, don Allah su taimaka mana, taimaka mana bayan Allah. Yan gudun hijira sun mana yawa a cikin gari, yan gudun hijira sun yawa. Wallahi tallahi in kaje halin da ake ciki akan lamarin gudun hijira, akwai wani abu da ya faru a nan Kwantagora shekaran jiya. Yaro ne daga ƙauye ya zo gudun hijira da iyayen shi. To saboda shi ɗinki yake, amma ya rasa abin da iyayen na za su ci, sai ya ɗauki mashin yana kabu kabu. Wallahi da daddare ranar na aka wani ya tare shi, wanda aka sare shi, aka yanka rago aka yi mashi. To duka ga cikin abubuwan duk Allah ya kamata a ce gwamnoni su taimaka mana, su taimaka. Ana cikin wani hali, in kana zaune shago za ka ga mutane daban-daban wanda ma bai kamata yana roƙo ba, wallahi za ga yana roƙo. Don Allah su taimaka, don Allah, don Annabi.
To muna
Don Allah mu da suke ne su taimaka mana, don Allah, don Annabi.
To muna godiya. To Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Abdul Fatah tare da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne ya ta Kwantagora.
To ina gudumawar ka?
To alhamdulillah, babban bako ya shari bakin gwargwado, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
Amin Allah.
Shi yasa a kwanan kullum idan ka tambaye ni ina kalubalantar majalisar nan da ake ce mata dattijawa, ban yadda ba. Don saboda duk wanda ake ce mata dattijo ba zai zama kanshi kawai yake so ba. Shi dattijo ala kulli halin yakan yi abin da zai zama alheri ga al'umma ne, ba wai cikin shi kurum ba. To shi yasa ina kalubalantar majalisar wanda ake kira mata da wannan suna. Amma babban bako ya ƙarfi ai bai kamata, kamar yadda ya ce idan ka zama sanata ya kamata wancan salarin da ake baka a jihar kan yanki ya yi daidai. To ai idan ka zama sanata, idan ka yi abin arziki ne za ka dawo kai baka yadda kai ai ya zama, amma bai yiwuwa ce dan ka gona kwata kwata baka asara. Kaga idan ka dubi magana ga Abdul Fatah, kamar yadda Bello Turji ya zo ya ce da suke boyewa, yanzu za su yi to fili ba iya komi da su. To kaga misali saboda ga barayi ka tafi ka gwamna irin tsohon barawo irin gwamna, wai a ce har sai an sai masa mota duk shekara.
To gashi wannan kira a yayanke a tare da fata ba da Hausa za ka sake dawo a karo na biyu.
Hello, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, barka da shigowa.
Ani Abdul Fattah, barka da warhaka. Honorable Kabir, barka da ƙoƙari. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To barkanka dai.
To Honorable, Allah ya saka da alkhairi, duk da dai a lokacin namu takaitacce ne, amma ya taba abubuwa ƙwarai da gaske. Amma bari mu fara da maganar man fetur ɗin nan. Cewar za a matatar mai za ta fara aiki nan da abin nan. Kada ka manta jiya jiyan nan muka jiyo Ribadu yana maganar har yanzu kullum ana sace man Najeriya ganga 400,000. Allah ke da kullum da barayin cikin gida da na waje ana sace gangan man fetur ɗin Najeriya 400,000. To wanda bai yi tanadin yadda zai daƙile irin wannan sace-sacen ba, ta ina zai fara gyara refinery ɗin shi? Wai Najeriya ce kaɗai mai tattalin arzikin mai? Ka taɓa jin an ce ana sace ganga 10 a matatar mai ta Saudiya, mu kawo wacce muka fi kwatanta kanmu da ita, ko Angola? Ka taɓa ji? Misali, me yasa muka kasa samar da tsarin da gobe za mu ji an ce satar nan ta tashi daga ganga 400,000 ta koma ganga 100,000? Ai sai ka sa ran eh ana aiki. Me yasa maƙudan kuɗaɗen da ake fitar da su aka kasa samar da kimiyoyi na zamani wanda kana zaune a ofishinka a matsayinka na darakta kana ganin ga wani guri da yake shiga kamar allura? Tarihi ya nuna ƙasar Saudiya matatar man fetur ɗinta ana ofis idan aka kana ganin komai a tarihi gane kamar allura ana gani, kuma an gan shi ba za a ƙara gani ba. Suka ina za a fara lokacin da ake wannan? Ina daga cikin wanda nake kuka da wannan tallafi da ake bayarwa, don ban yadda da shi ba kuma, amma na faɗa na ce fa sai sun bayar tun da ya shafi gwamnoni, domin gwamnonin da ma baka sani ba suna iya maka gwamnatin tarayya a kotu akan wannan maganar tallafin. So daga abu ne na dole sai an bayar. So idan an bayar, muka ce a yi wani tanadi tun ma kafin a cire, a kafa wani kwamiti na ƙwararru da zai yi ƙoƙarin samar da hanyoyin da za a gyara mana ko da guda biyu ne refinery nan, sannan kuma a ci gaba da fito da tsare-tsare da za a cuta da tsarin wannan mai. Shin ka taɓa ganin cuta lokaci guda sannan kuma ka ce lokaci guda kake son magani? Ya taɓa haka? Dole sai ka je ka yi scanning ka gano me matsalar ka tun daga tushe kafin gwamnati ta kare ba muka gano cewa ana sace mana mai. Wannan harkar sace man nan ƙwararru ne suke yi, ba abin da SMB da Kabiru suna zaune ne kawai SMB zai saci idan Kabiru da Abdul Fatah ya ɗauki yar gyaɗar da take gaban shi ya sa aljihu ba. Abu ne da ƙwararru ne suke yin shi, ƙwararru ne suke yin shi, abu ne da ba a yin shi a dole sai da hikima. So me yasa aka kasa gano irin wannan? Ba za mu ji mamaki ba. A ƙarshe muna fatan wannan ihu da ake yi na tallafi da gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi su ma za su bujiro da nasu, domin a baya mun ji suna zuwa gwamnatin tarayya ya musu kaɗan. To ya muku kaɗan, kowanne yunkuri kuka yi na haɗawa domin a kai gaci? Wannan yunkuri kuka yi kawai sai dai a ce tattaro central ana kawo muku, kuma kuna daɗi na jihohi. Yanzu a cikin masu karɓan fansho akwai tsohon gwamnan da ya yi aikin gwamnati kuma bai fasa karɓan fansho ba, kuma ya zo ya yi gwamna yana karɓan fansho na gwamna, kuma yanzu ya koma sanata. Ka duba ka gani, fansho kashi uku, a ina ake haka? A ina? Kuma mu ce muna so mu ci gaba. Ji wata ta yi jarabawa ta zama lauya, amma yau ana tana maganar ita ba ta yi laifi ba. Eh, mun ji ba ki laifi ba, dokar kasa ba ta hana ki ba, amma dokar cewa sai kada ta wuce shekara 20 zuwa 30. To ita ina take? Me yasa muke wa doka karan? Me yasa muke ƙoƙarin gina al'umma da kuma gina ma'aikatu, kuma mu ce muna so mu ga daidai? Ba Daidai ba ne. Wani rabin Allah mai da gida lafiya ya sami daga jihar Lagos, a kai shi lafiya na.
To muna godiya SMD daga jihar Lagos. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam warahmatullah.
A sunana Jona daga kudancin Kaduna.
To barka da shigowa, Jona.
A ina son magana game da zancen gwamnoni, tsofaffin gwamnoni. A gwamnonin da suke karɓa albashin na soka pension kuma kenan. To gaskiya a wurin mu ba yi mana adalci ba. Rashin adalcin shine za ka yi shekara 4 a baka pension, ka yi shekara 35 a baka pension. An yi ma mai shekara 35 adalci? Ba yi ba. Ina roka ne, za ka ga mutum ya zama chairman, ya zama commissioner, ya zama House of Rep member, ya zama senator, ya zo ya zama gwamna. Don Allah, kuɗin nan kadai da ya samu daga local government har zuwa gwamna bai ishe shi ci da iyalinsa ba. Talakawa na shan wahala. Wallahi na bakin hanya yanzu na kiran ka, za ka yi minti kaza baka ga mota ya wuce ba, mashin bai wuce ba, saboda yanayin da ake ciki. Doka ake, mutane na wahala, ana mutuwa, tunani aure na mutuwa, aure na kashewa saboda yanayin da ake shiga ciki. Muna roƙo wannan gwamnati su duba su gan in ba su yi mana adalci ba, Allah zai tambaye su a sama. Domin mene? Ba yanda za a yi ka ce ka yi alkawari za ka ba mu tsoro, za ka ba mu abinci, za ka mana abubuwa, sai Allah ya baka mulki ga gagara yi. Wallahi ba daɗi, don akwai sakamakon shi a rana ta ƙarshe. Sannan na so magana game da maganar subsidy nan. An ce wai an ba da biliyon na biliyon na biliyon na. Wallahi mu a jihar Kaduna ba mu gan komai ko ba. Talakawa na wani mugun yanayi. Wallahi local rice, mutum local rice da kana ji ana ce da duwatsun nan, wallahi yanzu yana 1,600.
Subhanallah.
Dan Allah, ina talaka zai kai? Yanzu ba iya siya shinkafa, zai gana siya gongoni gongoni. Dan Allah, abinda muka zaba a bamu kenan ba ma su tuna akwai shari'ar Ubangiji. Allah ya taimake mu, a tashi lafiya.
To muna godiya Jona daga kudancin Kaduna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Salisu Ibrahim daga Abuja.
To daga nan birnin tarayya Abuja, ina gudumawar ka?
Yawa, gudunmawa ta, ina nan nima ina goyon baya kan maganar mutane. Da kamata a ce mutum ya yi aikin gwamnati ya riƙe kamun amanar sakatare ba. Ya gama ya yi deputy gwamna, ya gama ya yi gwamna, ya gama yana sanata, yanzu ya gama yana minista, a ce yana karɓar kuɗi uku. Talaka muna nan da zuri'an mu da 'ya'yan mu cikin wahala. Ita yaya. Ya kamata ku tausaya mana. Ya kamata ku mana adalci, ya kamata ku riƙa dubawa. Duniya ba madawwa ba, kowa zai koma. Kuma babu wanda ya fi wani abu da ana cikin da ke tsoron. To muna cikin wani mawuyacin hali a cikin ƙasar nan, wallahi garin kwaki ya fi ƙarfin talaka. Ka je ne ke project ɗin nan, ka je Gombe a lokacin da ka fito, ka je ƙauye ke sati ɗaya, za ka zo ka ba da labari Allah cikin suka da waye. Ana cikin kunci, tsananin wahalar rayuwa. Yanzu in banda ganganci irin shugabannin mu da adalci. Matatan ta ɗan gaske da na samu labari aikinta da ake a kaso 5 an yi kaso saboda waccan gwamnatin ta alfaharin ita ta ba da gudunmawar yin aikin wani matatan mai da ɗan gaske. Aka zo aka buɗe aikin a matsayin an gama ko ba a gama. Kuma tun da za mu samu sauƙin wannan ma sai matatan ɗan gaske ta fara aiki. Yake ka tsada rayuwa. Da yau kuɗin ɗanka za a ɗauka a tura ya kawai. Ai kuɗin jirgi a je a dace a can a dace a siyo a siye shi. To kuɗin jirgin da ake na ruwan a tafi wajen a tace a can a kwashe maka chemical ɗin da za a yi cuta a yi basilin a cire gas a cire kananzir da sauransu an sai da
To muna godiya tare da fatan za a taƙaita saboda lokaci.
To bai kamata ya kamata a riƙa tace man nan a ƙasar nan.
Na'am.
A riƙa tace shi a ƙasar nan a mana sauƙi mu samu litin man nan a ₦100. Amma yanzu mutumin kai wallahi ko ni haɗa da amma tsakira ya ɗauko abinci ya ka kasuwa daga ƙauye ya zo ya hau mota tsada ya ce ya koma asibiti an ƙwace kuɗin. To ta ina abu zai kyau?
To muna godiya sosai.
Kafin ku fusata mutane, kafin gwamnati ta fusata mutane a yi ta zanga-zanga da bata a taɓa yin ta ba ƙasar na wallahi ta rufa kansa.
To muna godiya sosai, Allah ya sauke.
Yawa. Muna wahala, muna cikin kunci da wahala.
Na'am. To muna godiya, Allah ya zumunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje, babu da lokaci.
Masha Allah, Allah ta wajen Abdul Fatah. Ina maka fatan da kai da kai da babban bako.
To, kana Na'am.
Barka da ina mashi barka da zuwa. A zahirin gaskiya Abdul Fatah, zan magana kuma akan wannan harka ta man fetur wanda aka cire tallafin man fetur a ƙasar nan, al'umma sun shiga Halin haula'i gaskiya. Kuma abin da muke faɗi cewa wato su annan musamman 'yan majalisun kamar ba sa zuwa irin yankunan su da suke wakilta, suna ganin irin talauci da wahalhalu da azaba da al'umma suke shi akan wannan al'amari. Da suna zuwa suna ziyartar yankunan su, wallahi yana ba ma a fulfatan wannan yan majalisu in dai suna da tsoron Allah da a zuciyarsu, to ba za su bari a ce al'umma su suke wakilta suna shiga cikin wannan bala'i. Sace-sace yana yin yawa, ana kama matan aure da mazan aure a kasuwanni, a fulawoyi, suna sata abincin al'umma. Wannan su suka jefa mu cikin wannan kankin talauci, kuma sun zura mu da ido. Fatan mu su ji tsoron Allah, su kalli alƙiblar da talaka suke cikin ƙasar nan, su kawo mana hanyoyi wanda za a samu tafiya ƙasar nan, domin abin da ake tura su kenan su yi ba a kasa ana ba su za su suna yin banza da al'umma a cikin ƙasar nan ba. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo da.
To muna godiya, Suleiman Adebayo. A honorable, muna da minti 3 da ya rage mana, me za ka iya cewa?
A gurguje abin da zan ce shine dan ƙarin bayani ne kan bayanin da na ɗauko ɗazu na wannan dai bayanai na pension. Mutum zai zama tsohon general a soja, ya zamanto ya zo ya yi takarar gwamna, kana ji, kuɗin shi in ka kai matsayin rank of major general, ka zo kai takarar gwamna, ka ci takarar gwamna, sannan bayan ka ci takarar gwamna za a ringa biyan ka pension na major general. Albashin da ake biyan ka a gidan soja da lokacin da kake kan kujera, irin ta za a ci gaba da biyan ka. Hakan ka kai matsayin permanent secretary, permanent secretary nawa ne muka bari suka je suka takarar gwamna suka ci? Yana karɓan albashin shi, yana karɓan albashinsa na permanent secretary, yana karɓan na gwamna, sannan ya zo ya zama sanata. Kaga kuɗin yana yawo ne a tattara a gurin tsakanin mutane So waɗannan dokoki sai an gyara su, saboda in ba an gyara waɗannan dokoki ba, to ya zamanto akwai illa, akwai damuwa.
kalila.
Doka na biyu wanda dole sai an gyara ta wanda zai amfani al'umma shine, ba zai yiwu ba a ce wai gwamnatin tarayya yanzu ana magana za a ware biliyan 110 na siya musu motoci kadai. Sannan kuma doka ta ƙara cewa gwamnan jiha, yanzu kamar gwamnan jihar Kano da sauran jihohi, ina misali da jihar Kano ne misali, akwai 'yan majalisa guda 22 na wakilai, sanatoci guda uku. Kaga 22 ga uku, kaga 25. Waɗannan mutanen su ma doka ta ce zaka siya musu mota mai matsayi iri kaza. Kaga mutum 25. Jihar Lagos za ta yi haka, sauran jihohi za su yi haka. Yawan 'yan majalisun ka, yawan 'yan abin da mutane za ka siya musu. Kaga wannan ai abu ne kamar wanda arzikin ƙasan tana yawo ne a tsakanin mutane kalilan. Dole sai gwamnati ta zuba wannan doka, a duba a ga cewa in da lokacin da ake yi ba a yawaita, mutanen ba su yawaita ba, waɗanda suke hawa suka hawa wannan kujerar ba su yawaita ba, to yanzu an yawaita. Yawan population na ƙasa lokacin da aka yi wancan dokan, yaya yawan al'ummar ƙasa take? Kaga yanzu an ƙara, an ninka, an ninka, ya zama ninkin ba ninki da shauransu. So akwai buƙatar gwamnati ta duba waɗannan abubuwa da shauransu. Kuma muna kira ga gwamnati a samu ƙwararru, a yi tsare-tsare, a kawo abubuwa waɗanda aka wuce da su a da waɗanda ba a yi a yanzu, kamar tsarin sufuri ɗin nan. Da wuya ka kawo kan titi ka ga wata mota, ko karama ko babban mota, na za ta maka ga motan urban mass transit, irin waɗannan na motocin gwamnati ne. Da wahala motoci jihohin da suke da shi ma da irin kamar irin su jihar Kano, irin su Kano Line, irin ka abin da shauransu, irin su Gombe Line, ka ga irin waɗannan abubuwa da shauransu wadda jihohi suke da su, zaka samu an kai kusan shekara 4 yanzu mafi yawancin gwamnonin ma ba su ma su sababbin motoci ba. To waɗannan jihohin motocin kuma suna interstate ne. So akwai buƙatar a yi waɗanda za su yi within town service, za su ringa aiki, misali kamar a nan Abuja, daga Abuja zuwa Nyanya, daga cikin garin Abuja zuwa Gwagwalada, daga cikin garin Abuja zuwa Suleja, irin waɗannan gurare ya zamanto akwai motocin da za su ringa kaiwa da kowa, suna rage daɗaɗɗen abubuwa makamantan wannan.
Kwarai da gaske.
A yayi magana akan akwai maganan price, za a samu board wanda za ta ringa regulating ɗin farashin kayan masarufi. Dole sai an yi waɗannan. Gwamnati sai ta shigo cikin harkar noma, ta tallafa wa manoma, kuma ita ma ta shiga tana noman da kanta, saboda kayan abinci su bunƙasa, ya zamanto an kawo ana noman da gaske, noman ta shiga tana yi ita ma, ya zamanto noman ana yi ne noma na sana'a, ba noma na hannu baka hannu ƙwarya ba. Manomi in ya ci kuɗin da zai sai taki, yanzu ka je gonannaki za ka cewa babu abin da zaka zama taki da shauransu. So a ƙarshe sai ga mutum kusan yayi aikin banza da wahala a ƙarshe da shauransu. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana mafita a cikin al'amuran shugabanci na ƙasar mu.
To amin ya Allah. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, ta da fatan za mu neme ka gaba ma mu dan same ka. Masu kallon mu duka duka anan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma abokan.
Aikina da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon namu, wato Honorable Muhammad Kabir, wanda aka sani da Buhun Kararan Abuja, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan zamu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Tare da fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.